بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaitawanmu, da ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito, duniya da lahira. Kamar inda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo. Innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Alhamdulillahi, Allah subhanahu wa ta'ala ya kamu yau Alhamis, rana ta biyu kuma ta ƙarshe a mako da muke karanta wannan littafi mai albarka, A Ƙa'idu Sufiyati fi Dau'il Kitabi wa Sunna, littafin da yake fayyace mana aƙidun sufaye da kuma auna su a ma'aunin littafin Allah da kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna 28 ga watan Jimada Thani na wannan shekara ta 1442, wanda ta yi daidai da 11 ga watan biyu na shekarar miladiya 2021. Da izinin Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi a gaba ta biyu, alfaslu Thani, gaba ta biyu. Gaba ta biyu tana so ta nuna mana darajatul aqtab, darajatul aqtab, wato matsayi, status, matsayi na kutubai, na kutubai cikin waliyai da aka ba su wannan matsayin. Akwai matsayin kutubi, za ka ji ana ce kudubi ne wani, wani kutubi ne. To za mu ji darazansa da matsayinsa a cikin mabiya wannan aƙida ta sufanci. Malam ya ce, Mahmud Almarakibi, mawallafin littafin, Allah Ubangiji ya masa rahama, ba don ya mutu ba, Allah kuma ya sanya masa wannan aiki da ya a cikin mizanin kyawawan ayyukansa. Ya ce, biragmi anna jami'al akhbarin lati tunsabu ila sufiya, ya ce duk da cewa mafi dukkan labaru, dukkan waɗansu labaru da ake danganta su zuwa ga sufaye, bada'at munzul qarni thalithi, sun fara tun ƙarni na uku, wato bayan rasuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shekara 300, bi zikril abdali, tun lokacin aka fara ambaton matsayin waɗannan badalai da muka yi bayaninsu. Wan nuqaba, matsayin aka bayyana matsayin nuqaba'u, wa ghairuha min al-alqab, da sauran laƙuba daban-daban daban da ake bawa waɗannan mutane da suka kai wannan matsayin. Amma idan ka bincika da kyau, laisa min baini hal qutub, babu qutubi masu wannan matsayin, babu su a ciki. Sam ambaton qutubi bai zo ba tun wannan a faruwan bullowan waɗannan bayan shekara 300 da rasuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Duk waɗannan da ake ambato badalai ne, ƙutubai ne, a abun badalai, nuqaba'u, nujaba'u, su abin da muka yi ta ambatonsu, za ka samu babu masu wannan matsayin a ciki ƙutubi. Illa anna istilahal qutubi qattagha, kuma bayanin shi da maganan shi ya game ko'ina a cikin aƙidan sufanci, ya game ko'ina tsakanin sufaye. Ba wuya ka ji an ce ƙutubi, ƙutubi, amma abun mamaki duk waɗannan ranks, waɗannan matsayin da matakan da aka yi ta ambata ba su a ciki, kuma ba wanda sunansu ya yaɗu sosai a tsakaninsu irin kutubin. Kuma sunan shi ya rufe, sunan kutubi ya shafe dukkan sauran waɗancan sunayen da muka ambata, su badal, su nujaba'u, su nuqaba'u, ga sunan dai. Kuma su ne suka zo ambatonsu ya zo a cikin littattafansu.
Shi wannan kutubi da ambaton bai zo a cikin littattafan ba tun zamanin wannan shekara 300, amma kuma sunan shi kuma ya shafe sauran sunayen kuma. Abun mamaki, in ji malamin. Wasta'athara bil makanatil ausa, wato shi ya samu matsayi mai girma da ya doke dukkan waɗancan a matsayin waɗancan. Intisharan bainar darawish, ya fi kuma yaɗuwa tsakanin wato mabiya na game garin sufaye. Hatta asbaha al-qutubu ashhara al-kalimati istikhdaman baina sufiya, har wannan kalman kutubi, kutubi ya fi shahara wajen yaɗuwa, yaɗuwan shi ya fi shahara tsakanin sufaye. Amma abun mamaki kuma, within wannan shekara 300 ba mutuwan manzo Allah sallallahu alaihi wa wasallam da shekara 300 ɗin nan, babu ma ambatan shi a cikin littattafansu. Duk badalai ɗin nan ne ake ta ambata. Amma wannan ya zo daga baya wanda ba sunan shi a can, sai nashi ya rinjaya, ya shafe waɗancan, ya fi yaɗuwa a tsakanin sufaye. Wa aghlabun nasi la ya'rifuna ma'anal qutub. Galibin mabiya ko galibin mutane ko galibin mabiya sufanci ba su san ma'anan wannan laƙabin na qutub ba. Me ma'anan shi? Kuma wani irin mutum ne cikin su waliyansu ɗin ake ba ma wannan matsayin? Kuma me ayyukansa? Wala daurahu alladhi rasamahu lahu al-mashayikh. Mafiya yawancin mabiya sufiya, sufanci, da yawancin mutane ba su san gudunmawan shi ba da role ɗin shi, wato gudunmawan shi da malaman shehunan sufiya suka ba shi ba. Wal mulahazul yawm annahu la yakhlu kitabun min kutubi sufiya. Kuma abun lura da la'akari, babu wani littafi daga cikin littattafan sufaye, wala wirdun min auradi turuqihimul mukhtalifa, babu wani wurdi daga cikin wurudan ɗariƙu daban-daban bisa saɓanin ɗariƙunsu, wala ijazatun li shaykhin min mashayikhihim, sannan babu ijaza ga ɗaya daga shaihi daga cikin shehunan ɗariƙa. Ijaza ita ce wato attestation, ka yi karatu, shehi ya fito ya ba da tabbaci a kan ka cewa e, lallai kaiwa ne, ka ƙware a ɓangare kaza, kai kai matsayin kaza. Shine ijaza. Kamar mutumin da Laraba suna yawan yin shi, idan mutum ya karanta littafi a gabanka ya ƙware, to za ka ba shi kamar wani certificate ne, ka ce ni malam wane a majalisina wane ƙwararre ne a kan littafi kaza, a hannuna ya karanta, kuma na gamsu da fahimtan shi ga littafin, saboda haka na ba shi ijaza, wato na yarda masa, na halatta masa, na gamsu da cewa zai iya karantar da shi a ko'ina. Na? Testimonial ko? Testimony. Yawa, shine ijaza, shine ijaza. Kamar misali a Misira ko Saudiya, idan ka karanta Ƙur'ani da riwayatu Hafsin ko riwayatu abunan Warshin da menene, malamin ƙwararren da yake sananne ne sai ya baka testimony cewa ne ya karanta Ƙur'ani da riwaya Warshu a wajena, na gamsu zai iya karantarwa kuma ya iya koma da komai, ya ƙware. To haka nan su ma babu wata ijaza, testimony da ɗaya daga cikin shehunan sufiya zai bayar. Kai, wala ƙasidatin, babu wata ƙasida irin na waƙen nan, min ƙasa'idi tawassuli, na daga cikin ƙasidun da ake neman tawassuli da su ga shehi da shehi, inda sufiya, a wajen sufaye, min isharatin wadihati dalalati alal maqsud bil qutub. Wato babu littafi ko ƙasida ko wani wuridi daga cikin wuridan sufiya Face sai ka samu suna dalilai bayyanannu gamsassu da in ka bi su ka san fassaransu, to za su nuna maka ma'anan kutubi. Wannan level ɗin kutubin za su nuna maka. Ba inda ba su ambatan kutubi, babu kawai. Wa kullama irtaqal muridu fi sulukihi, duk lokacin da muridi da ya shiga daga class 1 cikin sufaye, babu wani rank, akwai promotion, babu wani rank da zai riƙa samu face watalat suhbatuhu lil mashayikh. Kuma babu muridin da zai tsawaita lizimtan shehi, domin wani shehin idan aka haɗa ka da shi sai ka yi shekaru kana lizimtan shi, kana ɗaukan sufancin mataki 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 a wajen shi. Sannan shine zai ba da tabbacin cewa wani yanzu ya kai mataki na kaza a cikin sufaye. To babu wani wanda zai lizimci shehi wa rasakhat aqdamuhu fi tariq, babu wani wanda kafan shi za su kafu sosai a cikin aƙidan ɗariƙa ta sufanci. Kullama sami almazida qallama kullama sami almazida anil qutub wa adraka shay'an, ba yanda za a yi bai ji wani abu a cikin wannan zaman nashi da zai lizimci shehi, ko wannan zaman nashi a ɗariƙa, ko riƙe riƙa da yake a cikin ɗariƙa, balle face sai ya riƙa jin wani abu daga kutubi, a ce masa kutubi ya ce kaza, a ce masa kutubi ya ce kaza, a ce kaman ka zo majalisin Ahlus sunna, ba yanda za a yi ka zauna a majalisin baka ji ƙalan lahu ko ƙalar rasulu sallallahu alaihi wasallama. To su ma ba yanda za a yi ka zauna a cikin ɗariƙan sufiya, ko ka riƙa a ciki, ko ka kai wani mataki, daga wani mataki ka koma wani mataki, ba ta ko kuma ka lizimci shehi a rayuwarka ta muridi, ba yanda za a yi face sai ka ji wani abu da yawa daga wanda za a ce maka daga kutubi ne, daga kutubi, kutubi wane ya ce, kutubi wane ya ce, kutubi wane ya ce. Babu yanda za ka yi sai ka ji daga gare shi. Ya ce wa adraka shay'an min al-mahami allati yansibunahu lahu, sai ka ji wani abun da suke danganta shi zuwa ga kutubi. Kutubi, duk wanda ka zauna da shi sai ka ji ya ce kutubi wane ya ce kaza, kutubi wane ya ce kaza. Amma yawanci ba a san meye kutubin ba, meye matsayin shi ba a cikin galibi mabiya. Wa nazaran littadarruj alladhi yattabi'uhu al-mashayikh fi at-tasrih bi hadhihi al-ma'lumat, wato ganin yadda su aqidan ɗariƙa ta sufanci yadda take ɗaukan ka kaɗan kaɗan kaɗan, gradually gradually gradually, kaɗan kaɗan, to har ka kai matsayin da ba ka iya tambaya ka ce, a'a, ni kan ya wannan kutubin ni ban karanta shi a cikin sunayen waliyai da suka gabata ba. Za ka kai matsayi domin yadda suke jan mutum su ja ka kaɗan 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 kana shiga, har za ka kai matsayin da baka da bakin magana. Duk abin da aka faɗa maka, aka yi dictating maka, kawai dole ka bi. Dama shine ƙa'idar, dama shine ƙa'idar. Ina fata an gane ko? Wa nazaran littadarruj alladhi yattabi'uhu al-mashayikh fi at-tasrih bi hadhihi al-ma'lumat, la yajidu al-muridu, shi muridi baya samun ghadadatan fi qabuli hadhihi al-mafahim, baya samun wata matsala ko jayayya wajen karɓan duk abin da aka bijiro mishi da shi. Kawai shi nashi ya karɓa ne kawai, babu tambaya, baya challenging. Saboda shi ƙa'idodin sufancin da dokokin da irin tarbiyyansu ɗin da za su yi wa muridin shi, baya challenging shehi, baya ƙalubalantan wani abin da bai yi daidai da hankalin shi ba, baya ƙalubalanta, baya yi, ba zai yi ba. In kuma ya yi, to shi kenan ɗariƙar shi ɗin ta ɓaci.
Don ƙa'idojin ne kenan. Kuna fahimta abun? Domin duk abin da suke, kamar yadda na gaya muku, suna gina shi ne akan wannan alaƙa da take tsakanin Annabi Khidir da Annabi Musa. Da Annabi Musa ya zo ya ce, "Zan bi ka, ko za ka mun izini in bi ka, ka sanar da ni daga abin da Allah ya sanar da kai?" Ya ce, "La tastati'u ma'iya sabaran," ko? Shi Khidir, malamin da ake so ya karantar da shi ɗin, ya ce, "Ba za ka iya juriya da haƙuri da ni ba." Ya ce, "In sha Allahu wane, satajiduni in sha Allahu sabiran wala a'asi laka amran. A bani admission kawai. Insha Allah zan cika sharaɗin haƙuri, ko ba zan taɓa saɓa maka ba." To ya ce ga doka ta biyu, condition na biyu kafin in admitting naka, in karɓe ka a makaranta, fala tas'alni an shay'in. Kar ka tambaye ni wani abu hatta uhditha laka minhu, sai ni da kaina na baka me labarin abun, amma kar ka yi tambaya. To daga nan duka suke ɗaukowa. Saboda haka idan muridi yana gaban shehi, kada ya kuskura ya tambaya. Ka zamanto a gaban shi kaman gawa kawai. Gawa in ana mata wanka, sai ta inda aka juya ta, in an juya ta ta nan a wanke, in an ƙi ɗago ta, ta zauna a haka. Ka zamanto tamkar robot, shi ne yake menene controlling ɗinka, shi ne yake controlling ɗinka. Abinda babu shi a sunna. Shi sunna, ahlu sunna, in bai gane wani abu zai tambaye ka, kuma ya ce, "Malam, ko akwai hujja? Malam, ko akwai hadisi? Malam, wannan abun fa bai yi daidai da hankalina ba." To za ka ga akwai tambaya. Shi ne tarbiyyan da aka yi wa ahlus sunna. Tambaya don ka gane ba rashin kunya ba ne. Tambaya don ka gane ba ka kaskanta malami ba ne. Tambayan shi abin da baka gane ba, ba wai ka nuna shi jahili ba ne. To amma su ba a yi, ba a yi. Ina fata an gane ko? To inda suka samo wannan abun, saboda haka ba abun mamaki ba ne kaga duk abin da aka ɗura ma muridi, mabiyin shehi, duk abin da aka ɗura masa kawai shi kawai karɓa yake kawai. Karɓa yake kawai ya kwankwaɗa. Ko da ɗaci ko ba ɗaci, ko da tsami ko ba tsami, ko da abin nan, shi dai kawai kwankwaɗa. Shi ne ƙa'idan da aka saita shi a kai. Tunda albarka yake nema wai na shehunai, baya tambaya. Da aka samu da ko a karatun zaure haka, a karatun zaure, idan aka zo karatun zaure haka, za ka ga an zauna a gaban malami haka. An ɗan sunkuya yadda ake zama a gaban sarki. A sa nan akan cinya haka, ana karanta yana fassara, ana karanta yana fassara. Idan ya ɓata sai dai ka ji ana ce, "Akramakallah, akramakallah, akramakallah, akramakallah." Sai dai ai haka, ba za a ce ka tsallake ko ka yi kuskure ko ka yi abun nan, sai dai ka ji ana ce, "Akramakallah, akramakallah, akramakallah" kawai. Tsabar ladabi. Shi kuma in ya ji akramakallah ɗin ya yi yawa, to akwai question, akwai question mark a wajen. Ina fata an gane. To haka za ka tarar. Subhanallah. Na'am. Eh. Eh. Na? Haka ɗin ne. Asalin ladabi ne. Mutum bai ɗaga ido yana kallon ƙwayan idon malam ai. Baya ɗaga ido yana kallon ƙwayan idon malaminsa. Wato an natsu kenan kawai, an natsu akan karatun. Wanda ya san tsantsan karatun allo, da mun yi, amma ba mu yi zaman irin tsangayan ba, amma a iya lokacin da muka yi, za ka ga idan aka rubuta mutum allo, malami wani ɗan tsinke za a feke haka, sai a sa mai a nan, ya yi hukin nan, ya tokara a nan, ya riƙe haka. In kai haka ya faɗi, an san baka kallon allonka. Ɗan abun za a yi shi, ya tokare nan, sai ya tokare nan.
Hakan da kai shi zai riƙe shi ya tsaya. To bi ma'ana daga kai sai allonka kenan. Kana haka in ya faɗi za ka ji abin nan bayani. To haka ne. Duk wannan abun ladabi ne, na'am, babu matsala, ladabi ne. Amma a ce ba za ka tambaya ba shine matsala. Duk abin da aka kawo kawai ka karɓa ka sha kawai, ko ya saba da menene hankali ko bai yi abin nan ba, shine matsala.
Amma daga baya aka zo aka gane cewa
Na?
Daga baya aka zo aka gane cewa kamar yadda kai bayani cewa ka kurɓa kawai ka sha.
Eh. Eh.
Idan mutum ya sha gaba ba wajen ne mutum zai samu matsala.
Shine. Shine. Ga abin da malamai suka ce, suka ce daga ran da ɗalibai suka daina zama a ƙasa wajen neman ilimi, suka koma kan tebur, shi ma malami ya yi haka, shi ma ɗalibi ya yi haka. Ko kaga ɗalibi ma ya ɗaga ƙafa ya ce daga ranar ƙiman ilimi ya yawa. Daga ranar da neman ilimi ya zamanto na certificate ne, daga ranar jahilci ya shiga mutane. Karatun ana yin shi ne kawai don jarabawa da ba da certificate. To daga lokacin da aka fara haka, kiman abin nan ya tafi. Haka suke cewa. Daga ranar da aka fara rubutu a bango ko abin nan, ba wai mutum zai abin nan ba, shikenan sai mutum ya haka. Yanzu a makaranta ma kawai rubutun ma, idan malami ya yi lecture sai kawai a zo da ɗan waya sai a yi haka kawai, ka shi kenan. Ɗalibi ba zai sha wahalan ya yi kofi ma ba, no, baya kofi. Sai dai ya je da waya kawai ya yi haka. Shi kenan, ya je ya ta karantawa a haka. Rubutun ma bai son ya wahala a aji, hannun shi ya saba da rubutu, babu sam. Wani sa'in lecture ma zai kunna abin nan ne a recorder, yawa, yana tafin kawai. Shi na'uran ta riƙe mai, ƙwaƙwalwan shi ba za ta riƙe ba. To haka za ka tarar. Komai an dogara na'ura ta ɗauka mun, na ɗau a hoto, na ɗau audio, na yi recording, na yi kaza. Da ƙyar ya riƙe maka abu uku, hankalin shi baya nan dama. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Haka abun ya taɓarɓare kawai, gashi nan ne kawai. Na'am. Eh, duka ko ina haka ake azuzuwa. To ya ce, la yajidul muridu ghadadatan fi qabuli hadhihi al-mafahim jur'atan ba'da ukhra. Ana endorsing nashi, a bashi wannan dose ɗin ya haɗiya, a bashi wannan ya kurɓa, duk abin da aka dose upon dose, haka za a yi ta ɗura masa, ana ta ɗura masa, ana ta ɗura, shine jur'a. A baka abu dose ka haɗiya, a baka wani dose ka haɗiya, haka haka, har mutum ya zamanto kuma ya masa illa. To haka shan irin waɗannan guba, guba. Ai abu in ka tambayi dalili ba dalili, ai barin shi ake yi ko? To a ce, to idan aka ce to yanzu a zo ai ta ɗura ma abu ka ce menene wannan, ai sanin menene, me yake ɗauke da shi, shi zai baka daman ka sha ko kar ka sha. To amma aka ce ba a tambaya, kaga dole kuma ka sha abin da zai zamanto maka illa da lalura, saboda ka nemi ka tantance haƙiƙanin abun, an ce ba a tambaya, an ce ba a tambaya. To ko addini ne wani ya ce maka kaza kaza, kace ina dalili, ya bari, ai ba za ka yi aiki da shi a musulunci ba. Abinda aya bata tabbatar ba, hadisi bai tabbatar ba, magana as-salafu salih bata tabbatar, don me za ka riƙe ta? To dalili, neman dalilin abu a fayyace maka, a gamsar da kai, shine ke taimaka maka ka yi amfani da wannan abun ko kar ka yi amfani da shi. Amma an ce ka riƙa haɗaya kawai, ka riƙa kwankwaɗa kawai, ka riƙa kwankwaɗa kawai. Wani ga wani abu, buɗe bakinka zan zuba maka, ce me ya ce, kar ka tambaya, ka yi ta kwankwaɗa kawai. To can in abun bai zauna maka ba, ai ka samu matsala. To haka duk wanda yake bin wani ra'ayi ko wata aƙidan da wai shi ba a fayyace mata dalili ko baya tambaya, ya yi ta kwankwaɗa kawai, zai samu matsala a nan duniyarsa da lahirarsa. Wa bittali la yufakkiru fi idraki maramiha.
Sannan za ka ga mabiya waɗannan ba sa tunani, wannan abun da aka ce in yi ta bi kawai kar un tambaya, in yi ta bi kar un tambaya, ni kan ina zai kai ni ne? Ina zai kai ni ne wannan abun? Kai ne kake so ka je Kano, sai aka bi ta nan aka ce kar ka tambaya. Direba ya ta nan da kai, kar ka tambaya. Ai mai hankali zai ce, a wannan me nufin shi ne kai? E, me yasa zai ce kar un tambaya kuma ga inda yake bi da ni? Ka bi ni nan ka raka ni kawai, kaga ana shiga kororo da lungu lungu, aka ce kar ka tambaya. Kai za ka ce ina zan koma. Aw ya tawaqqafu an qabuli talaqiha, ko kuma mutum baya tunani, shin wannan abun da ake bani ba tambayan nan ake ta ɗura mun, baya tunanin bari ya ja burki daga karɓan wannan abun. Wali bayanil amri, sam haka za ka samu bi kawai ake blindly. Wali bayanil amri na aridu ma sattarahu mashayikhu sufiya, saboda ƙara haske da bayani game da shi kutubai da matsayinsu ɗin nan, ya ce za mu kawo abin da shehunan sufaye ɗin da kansu suka rubuta a cikin littattafansu anil qutub, game da kutubi, waye kutubi, me matsayinsa, me ayyukansa, wa rutbatuhu, da kuma rank, rutuba shine rank al-qutubaniya. Ya ce awwalan, na farko bari mu fara da ta'arifu maqami al-qutubaniya. Za mu san matsayin shi tukuna, shi kutubi ɗin me matsayin shi, wannan rank ɗin na kutubaniya da kutubi ke samu, me matsayin wannan rank ɗin, ya yake a cikin sufanci? Mala ya ce lakhtilafa, babu saɓani sam sam, baina sufiyati, tsakanin sufaye, ala ta'arifil qutubi, wajen definition, defining, yanda suka bawa wannan sunan ma'ana, ba ma'anansu, yanda wannan ya faɗa, yanda wancan ya faɗa, yanda wancan ya faɗa, za ka ga babu saɓani. Amilu fi ta'arifatihim an qutubihim, wanda ya lura da bayani ma'anan da suka bawa kutubinsu ɗin, yajidu ma yali, zai samu waɗannan points ɗin nan kaman haka. Na farko akwai alƙashuni, wani babban shehinsu wanda ake kira ƙashuni, yu'arriful qutuba, ya yi ta'arifi, ya yi defining qutubi, ƙa'ilan yana cewa huwal wahidu, shine makaɗaici, alladhi huwa mawdi'u nazarillah, wato shine kaɗai a cikin waliyan nan da masu duk wani sufi mai rank, kutubi shi kaɗai ne alone wanda ta nan ne wato kallon Allah yake, Allah yake concentrating in kallonsa, min al'alami fi kulli zaman, wato ta nan ne Allah yake kallon yadda duniyan nan take gudana da yadda duniyan nan take tafiya da yadda komai. Kaman kai ne misali, ka sanya kemerori a waje, sai ka sa screen a nan, kuma kana zaune kai ne mai monitoring menene waɗannan cameras ɗin. Ina ne idonka kullum yake kai? Kan mene? Kan screen. Through wannan screen ɗin kake kallon abubuwan da suke gudana a me? A waje. To tamkar shi kutubi shine wannan screen ɗin Allah wanda through it Allah yake kallon abubuwan da suke gudana na dukkan halittunsa da rayuwa da komai ɗinsu. Nan ne wato mahallu nazarillah, inda Allah yake kallo da'iman. Through kutubi ne Allah yake kallon inda duniyan ne yake gudana, yake tafiya. Ta ga bi ma'ana in kana on screen kana duba na kemarori, kana ɗan kawar da fuskanka ɗan wani lokaci, wani abu yana iya faruwa baka gani ba. Dole kullum kallonka yana me? Yana kai. To wai kutubi through him ne Allah yake kallon abun da yake gudana ga dukkan makhalukai duniyan nan, Da yadda take jujjuya da komai nata, kuma fi kulli zamanin ko a kowane zamani. Wa huwa ala qalbi Israfil, zuciyarsa tsaftatacciya ce tamkar zuciyar mala'ika Israfilu. Wai mala'ika Israfilu? A'a, mai busa ƙaho, mai busa ƙaho. Mala'ika mai ɗaukar rai sunan shi malakul mauti, amma a littattafai an ce Azra'ilu, ba inda za ka gan shi a cikin littattafai gaskiya. Amma idan ka duba ƙawa'idi da su Azra'ilu, su Israfilu shine mai hura, Azra'ilu mai ɗaukan abun nan. Amma a Ƙur'ani ko hadisi, Allahu a'alam, karatu yana da yawa, karatu yana da yawa. Ko akwai lungun da sunan yake har yanzu dai bai bayyana ba a gare ni, amma ban taɓa ganin shi ba. Qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukkila bikum. Malakul mauti ake kiran shi, mala'ikan mutuwa. Amma a ce Azra'ilu ɗin nan, ban taɓa karo da shi ba. Ko babu wani dai cikin har yanzu ɗalibai da muka yi karatu ya ce ya taɓa karo da sunan. Amma ban ce babu shi ba, wataƙila don ban karanta shi ba ko don wani bai gaya mun ba, amma har yanzu dai bai bayyana a littattafai ba. Kun gane yanzu matsayin kutubi? Ga shi fa ga Allah ko? Through him ne duk Allah yake gani yadda duniyan nan take jujjuyawa. To, in ji Alƙashuni. Na biyu wa Sha'arani, Sha'arani ga abinda ya ƙulu anil qutub, ga abinda ya faɗa game da ƙutubi. Wa huwa mal'amadu al-ma'anawiyu, wato shine ginshiki, fila al-ma'anawi wanda ba a iya ganin shi, shine shay'un ma'anawi, abinda ido baya iya ganin shi yana nan. Yanzu wannan ma'anawiyu ne a tura ma'anawiyun, ba ma'anawiyu ba ne. Wannan menene? Na a turanci akwai abin da yake physical, kana ganin shi physical, akwai invisible, akwai visible, ko ba haka ba? To shine ginshikin da ido baya iya ganin shi, ido baya iya ganin shi, kuma shine ginshiki. Almusharu ilaihi bi qawlihi ta'ala, wanda Allah ya yi nuni zuwa gare shi cikin wannan ayan. Allahu alladhi rafa'a samawati, Allah shine ya ɗaukaka sammai, amma bi ghairi amadin tarawnaha, ba tare da wani ginshiki da kuke gani ba. Ginshikin yana nan amma ido baya iya. To kutubi shine ginshikin da ba a iya gani, so da shi ake a wannan ayan. Kamar Allah yana pointed, yana nuni ne zuwa ga kutubi. Kamar shine ginshikin da duk wata halitta, duk duniyar nan take ɗoruwa, take dependent a kan shi, amma ba tare da shi ɗin kuna ganin shi ba. Suratul Ra'ad aya ta 2. Ka je dukkan tafsiran salafus salih kaga in sun fassara shi da wannan. Na uku, wa yu'arrifu Doktorul Hanafiyu fi mu'jamil mustalahat sufiyya al-qutuba bi qawlihi. Akwai Dr. Al-Hanafi ya ka definition, bayanin a kutubi a cikin mu'jam, wato dictionary da ya taro sunayen waliyai ko sufaye da aka suma suna da wani dictionary, kowanne za ka iya ganin in an ce kaza, in ka duba wane ne badal, in ka duba za ka ga definition ɗin shi, sun ma sun yi shi kamar yadda ake arranging ɗin dictionary, shine mu'jam. To sun kawo su ma. To shi Dr. Hanafi ya kawo definition, ma'anan shi, ma'anan kutubi, bi qaulihi, da cewa shi ibaratun an rajulin, wato wani irin mutum ne, wahidin, shi ɗaya ne, ƙwaya ɗaya ne shi. Huwa mawdi'u nazarullah, shine wajen da Allah yake kallo, shine wajen da kullum Allah yake kallo. Eh? Yanzu idan za ka yi sallah aka ce tanzur ila mawdi'is sujud, ko ka riƙa kallon wajen da kake sujada, kar idon ka ya riƙa kauce ma wajen.
Kar kana sallah kana Allahu akbar, ka kalli nan, ka kalli nan, ka kalli nan, ka kalli agogo, ka kalli riga, ka yi haka, ka wani gyara, ka yi haka. A'a, mutum zai concentrating ne ya kafa idon shi a ina? A inda yake sujada. To wai kutubi shine wajen da Allah yake kafa idon shi da'iman, wanda baya matsawa, baya kallon nan, baya kallon nan, domin turuhim ne, ta wannan kutubin ne Allah yake kallon dukkan waɗansu abubuwan da suke gudana na halittunsa. To kaga kamar ana kauce sai wani abu ya faru kenan ba a gan shi ba. To shine huwa mawdi'u nazarillahi ta'ala min al'alam. Duk duniyan nan turuhim ne Allah yake kallon duniyar, turu kutubi ne. Shi yasa kullum kallon Allah yana wajen. To shine wanda kallon Allah kullum a kowane lokaci yake kansa, domin ta nan ne yake kallon duniyar. Ina fata an gane ko? Fi kulli zamani, a kowane zamani. Wa yusamma al-ghawth, ya ƙara da ce ana kiransu gausu kuma. Gausu, me gausu? Wanda ake saurin neman gudunmawa ta hannunsa, ake samun gudunmawa ta gaggawa, agajin gaggawa ta hannunsa. Yusamma al-ghawtha aidan bi'tibari al-iltija'i al-malhuf ilai, domin ana kiran shi gausu saboda lura ga mabukaci wanda ya shiga matsala cewa yawanci gare shi yake komawa. Da ya ce kutubi kawai sai kaga kawai gudunmawa ta zo masa. Wa huwa khuliqa ala qalbi Muhammadin. Ku duba, wance ya ce an halicce shi a zuciyan tamkar zuciyan Israfilu ko? To amma wannan aka ce an halicci zuciyarsa irin ta annabi ne kawai, babu bambanci. Zuciyarsa zuciyar annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Wa yusamma aidan, haka nan ma ana masa laƙabi bi qutubil alam, qutubin duk duniya, wa qutubul aqtab, qutubin qutubai ma. In ma akwai mai da'awar qutubi to shine qutubinsa. Wal qutubul akbar, in ma da wani qutubi bayan shi to shine dai qutubi mafi girman dai. Wa qutubul irshad, ana masa laƙabi da qutubi mai shiryarwa. Wa qutubul madar, qutubin wanda duk inda ka zagaya ka dawo ka shiga ka gangaro dai wajen shi zaka, shine madar. In ka zaga ka zaga ka zagayo dole dai sai ka komo wajen shi, sai ka komo wajen shi, shine qutubul madar. Mun ji wannan bayani na uku ko? Kun ga bayanan duka ɗaya ne, amma inda aka samu bambanci, wancan zuciyan shi ce tamkar na Israfilu, wannan kuma zuciyan shi zuciyan ma annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Na huɗu, wali Muhammad Ghazi, akwai Muhammad Ghazi yana da nashi ta'arifin akhar anil qutub, yana da wani bayani ma'ana na musamman kuma daga gare shi game da kutubi, bayaninsa da ma'anansa. Allahu akbar, Allahu akbar. Ya ce mai ya ƙulu fihi, ga abinda Muhammad Ghazi ya ce, al-kutubu huwa al-gausu, kutubi shine gausi, wa huwa jami'ul asma'il husna, shine matattaran dukkan asma'ul husna, kyawawan sunayen nan duka shine matattaransu. La tajizu sifatan min sifatil husna illa ra'aitaha fihi, babu wata sifa kuma daga cikin sifatul husna, sifofi mafiya kai matuƙa a wajen kyau da sunaye da suka kai matuƙa a wajen kyau, duka shine matattaransu. Duk wata sifa da kaga ta kai iyaka wajen kyau matuƙa, to sai ka ganta tare da kutubi, sai ka ga kutubi da ita. Allah ce walillahi asma'ul husna, shi ma shine matattaran asma'ul husna. Kaga akwai matsala ko? Ta.
Na biyar ko? Wali Aliyul Khawas, akwai wani shehi sunan shi Aliyul Khawas, shi ma yana da nashi ma'anan da ya bawa lil Qutb, ya bawa Qutubi. Yashrahu bi qawlihi, inda ya sharhin ma'anan Qutubi da maganarsa kaman haka: Alkhuluwatu billahi wahdahu, shine kadaita da Allah shi kadai. Qutubi shine menene? Kadaituwa da Allah shi kadai. Yanda mutum zai kadaita da bako shi kadai, babu waɗansu jama'a, to shi kutubi ma'anan shi wanda ya kai matsayi da matakin da yana kaɗaituwa da Allah shi kaɗai. Kun gane ma'anan? Yana kaɗaituwa da Allah shi kaɗai, ga shi ga Allah kawai. Ah, to tun da an ce shi ne ma Allah yake sa kallonsa a kai, baya kau da kallonsa sai a kan shi, domin ta nan yake abun nan, ai yana tare da Allah. To wanda ya ce kaɗaituwa da Allah, ka kai rank da matsayin da ga ka ga Allah ku biyu, babu wani kusa. Shine alkhuluwatu billah, kaɗaituwa da Allah subhanahu wa ta'ala. La yakunu illa lil qutbi wal alghaus, ba wanda yake samun wannan matakin da wannan matsayin sai qutubi, gausi, kuma fi kulli zamani, a kowane zamani shi ɗin ne dai. Fa'iza faraka haikalahul munawwar, wai idan ya fita daga menene abun nan, kwanso ne ko menene na macijin nan, saba, wai yanda yake mutuwa shi ba wai ana rasa shi ba ne duka, sai dai ya zame ya fita, sai ya bar saɓan shi, sai wani ya zo ya shiga saɓan. To wai idan ya bar wannan inda yake ɗin, ya zare ya fita, wannan saɓan shi almunawwar mai haske, bil intiqali ila daril akhirah, shi baya mutuwa, zare jiki ke bai bar saɓan shi sai ya koma gidan lahira. To shi kenan, ba a cewa in ya mutu, irin su ba sa mutuwa malam, zare jiki kai suke su kauce, sai su je gidan lahira, sai su bar structure ɗinsu da haikal ɗinsu, kamanninsu haka. Idan suka bar kamanninsu haka, shi kenan sai ina ne, ina ne kai? Alghawthu fi kulli za fa idza faraqa haikalu bil intiqali ila ad-dar al-akhirati infarada al-haqqu bi shakhsin akhara makanahu, sai Allah ya kadaitu da wani kawai, sai wani ya zo ya shiga wannan sabar kawai kuma sai ya mai gurbe wancan. Shi wannan ya dan an dan transfer din shi ne ya koma lahira. Ba a cewa ya mutu. Wato a ce ya mutu ma kamar an a ce ka mutu, gausi ma ya mutu, ku haɗu. A'a, shi ya kamata a kawo wani terminology. Idan ya ɗan fita daga saɓansa kawai ya koma gidan lahira haka, to sai Allah ya kaɗaitu da wani wanda zai zo ya shiga wannan saɓan, sai ya maye gurbinsa kawai, sai ya ci gaba da kaɗaituwa da Allah, ga shi ga Allah, ya zamanto shi ne wanda Allah zai dasa kallonsa a kan shi, yana ganin abubuwan da suke gudana. La yanfaridu bi shakhsaini qattu fi zamanin wahidin, domin shi Allah baya kaɗaita da mutum biyu a zamani ɗaya, no. Shi yasa gausi ko kutubi wahadahu ne la sharika lahu, ba a kutubai guda biyu, ba a kutubai guda biyu, yawa, ba a gausi guda biyu, shi ɗaya ne, daga shi kawai sai Allah, daga shi ne sai Allah kawai. Yawa, duk wani abun da za a miƙa koke-koken jama'a wajen shi ne, shi kuma sai ya isar ma Allah kawai, sai biyan buƙata ta zo. Tunda turuhim ne Allah yake ganin damuwan kowa da halittu da yadda komai yake tafiya. Ina fata an gane ko? Saboda haka bayyuwa su haɗu su biyu, ga gausi ga gausi, ga gausi ga gausi. To kana kallon screen guda biyu, ga screen ɗaya a nan, ga screen ɗaya, kana kallon wannan kuma a ce ga wani, ka riƙa haka kenan, Kana haka, kana haka. A'a, duk abin da ke gudanan ai a screen ɗaya ya dace a haɗa maka kemerori ko? Yawa, sai a sa maka su a screen ɗaya, kana kallon wannan, wannan, wannan. Amma an ce ga wani screen ɗaya, ga wani, ya za ka yi ka kalle su? Shi yasa screen guda ɗaya ne, bi ma'ana gausi guda ɗaya ne, daga shi sai Allah kawai, ba a yin su biyu. Sai dai in ɗaya ya ɗan kauce ya je gidan lahira, sai ɗaya ya maye gurbinsa. Kar ku ce ya mutu fa, wani abu ya samu wani. Kun san da gausi kuke yi, to ana ce ya ɗan laɓe ya je lahira, haka ake cewa. Ina fata an gane ko? Wa yastatridu fi jur'atin ghariba, yana ƙara faɗa da ƙarfin gwiwa na ban mamaki. Ƙa'ila na cewa wa hadhihi al-khalwatu, wai wannan kaɗaituwan da Allah yake da gausi su biyu ko kutubi, wai waradat fil kitabi was sunna, wai akwai shi ma a Qur'ani da sunna. Ka duba wani bugun ƙirji, Abdul na biyu kenan, sai a hankali. Walakin la yash'uru biha illa Allah ta'ala, amma wai ba wanda ya san da wannan ayar ko zuwan wannan ayar a Ƙur'ani ko kuma a sunna ɗin, sai Allah ne kawai ya sani. Ni da kai duk yanda muke karanta Ƙur'anin ba za mu gani ba, duk yanda muke karanta sunnan ba za mu gani ba. Ina fata an gane ko? To bari mu karanta wannan point ɗin na ƙarshe saboda mu samu gaba. Wa yu'arrifu Ibnu Arabi al-qutuba, shi kuma Ibnu Arabi ya ce ga ma'anan qutubi, yana cewa huwal man'utu bi jami'il asma, shine wanda ake sifantawa da dukkan sunaye, takhalluqan wa tahaqquqan, na takhalluq na halaye da kuma haƙiƙani. Wa huwa mir'atul haqqi, shine madubi. Kun ga mir'atul haqqi shine madubin Allah. Turuhim ne Allah yake dubawa ya ga yanda abubuwa suke ta. Kun ga kamar screen din ne. Yawa, wa huwa mir'atul haqqi wa majlan nu'util muqaddasa, kuma a nan ne dukkan sifofi tsarkakakku ake ganin su a jikin shi. Wa majlal mazahiril ilahiyya, kuma nan ne duk wani abu na Allah ke bayyana a gare shi. Wato idan kana so ka ga komai na Allah, in ka ga kutubi to za ka gan shi yana reflecting, komai na Allah yana reflecting akan kutubi. In ka ga kutubi ka ga komai na Allah. Wa sahibul waqti, shine ma'abucin lokaci, mai controlling lokaci. Wa ainu zamani, shine kuma zamani, shi wannan kutubin. Wa sirrul qadar, kutubi shine sirrin dukkan wata kaddara da Allah ke kaddarawa. Walahu ilmu dahari duhur, yana da ilimin zamani, zamanunnuka da duk suka wuce tun halittar duniya har yau, duk suna iliminsu yana tare a kwakwalwansa. Alghalibu alaihi alkhafa, wanda ya fi ƙarfin wani abu ya ɓuyan masa, ya rinjayi, ya fi ƙarfin duk wani abun da ke ɓuya a ce ya ɓoyu a gare shi bai gan shi ba, har Lauhil Mahfuz kenan. Mahfuzun fi khaza'inil ghairati, wanda aka kiyaye shi a cikin taskokin alghira ko ghaira, kishi ko wani, wanda shi ne aka ɓoye cikin dukkan taskoki. Multahafu bi ardiyati sauni, wanda aka nannaɗe shi da ardiya, shine rida, shine da mayafan kariya. Yanda za ka nannaɗe abu, ka nannaɗe shi kada wani abu ya taɓa shi ko ya yi ƙura, to shi gausi a lulluɓe yake, babu wani abun da ke samun shi. La ta'tarihi shubhatun, babu wata shubuha da take tasiri. Wala yakhturu lahu khatirun yunaqidu makamahu, sannan babu wani abun da zai zo masa na tunani wanda zai saba da matsayin da yake kai, kullum a nan yake kawai. Wa nulahizu, mala ya ce mu lura da kyau, ittifaqu ta'rifati sufiyati ala ma'anal muhaddad fi was, duka bayanansu na ma'anan kutubi ya zo ɗaya. Abinda wannan ya furta, wannan ya furta, duka ya zo ɗaya. Shine nan ne wato wajen kallon Allah, nan ne madubin Allah, shine menene? Dubin dubarudu. Wa huwa annahu al-mawdu'ul wahid, shine kadai li nazaril haqqi tabaraka ta'ala min al-kawn, turuhim ne ta shine kawai Allah yake kallon duniyan ta cikin shi, da dukkan wata halittan Allah ta cikin shi yake kallo. Wa hadhihi ma'lumatun mughayiratun tamaman li mafahim al-asasiyyati allati yuqaddimuha al-islam.
Ya ce wannan tunani da ideology ya saba wa kwata-kwata koyarwa da ginshiki irin na addinin Musulunci, wanda ya zo mana anillahi wahidil qahhar, daga Allah makaɗaici mai tirsasawa. Amma an tahsura sufiyatu tawajjuha sifatillahi ta'ala ila shaksin, amma sufiya su ce dukkan sifofin Allah da sunayen Allah gaba ɗaya sun koma sun manne a jikin wani, min baini jami'il khalqi, cikin dukkan halittun Allah shine kawai aka manna sifofin Allah da sunayen Allah. Fa hadha huwa al-fikru al-batini bi ainihi, wannan shine tunanin baɗiniya, baɗiniya yan secret abun nan, ilimin ƙarƙashin ƙasa. Wallazi yattafiqu tamaman ma al-fikri al-masihi, shine kuma ideology na Christianity, domin sun ce Annabi Isa shine ma Allah, domin komai na Allah ma yana jikinsa, kuma babu wani sai shi kadai. Kun ga su ma babu wani sai gausi shi kadai. Kun ga sun haɗu a nan. Wal falsafatil qadima, da philosophers, aqidun yan philosopher na da. To abun ya zo bai ɗaya. Wannan shine ƙarshen bayani na wannan ɗin, insha Allah. Idan mai kowa mai komai ya raya mu zuwa sati mai zuwa, za mu tashi alamatul qutub, alamomin kutubi da sifofinsa, alamomin da za ka gane kutubi da su da kuma sifofinsa. Ba akwai alamun kiyama ba? Muna ganin kiyaman, amma akwai alamun ko? To shi ma kutubi akwai, duk da cewa baka ganin shi, akwai alamunsa da sifofinsa. Shine za mu tashi a kai idan Allah Ubangiji ya kai mu mako mai zuwa. A yi haƙuri. Fa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.